Shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana cewa matatar mansa ta fara dogara da ɗanyen mai daga Amurka sakamakon ƙarancin ɗanyen mai a Najeriya. Dangote ya bayyana haka ne a wata ziyara da kamfanin fasaha na OSS One Stop Shop ya kai matatar man da ke Lagos, inda ya ce sun riga sun karɓi fiye da gangar mai miliyan 3.6 daga Amurka. Kuma ana sa ran gangar mai miliyan 17.65 za su iso daga Afrilu zuwa Yulin 2025. Ya ce ƙarancin mai a cikin gida ne ya tilasta wa matatar shiga kasuwannin waje, musamman Amurka, domin samun isasshen ɗanyen mai don ci gaba da tacewa. A cewarsa, tsarin musayar Naira for crude da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kawo ya rage farashin kayayyakin mai da matsin tattalin arziki. Dangote ya bayyana cewa matatar na da ikon tace gangar mai 650,000 a rana, kuma tana iya cika buƙatar Najeriya gaba ɗaya da kayayyakin mai kamar fetur, diesel, gas da man jirgin sama, tare da adadin da ya wuce buƙata domin fitarwa. Bincike dai ya nuna cewa mafi yawancin ɗanyen mai da ake shigo da shi daga Amurka nau'in WTI Midland ne, kuma zuwa yanzu jiragen ruwa 21 ne suka sauke mai a tashar Lagos tsakanin watan Afrilu da Mayun 2025 ɗin nan. Shugaban kwamitin OSS Maureen Obona ta yaba wa kamfanin na Dangote bisa wannan gagarumin aiki, tana mai cewa matatar na da tasiri kai tsaye a fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasa. Dangote dai ya buƙaci haɗin gwiwa daga ɓangarori daban-daban don tabbatar da cewa matatar na ci gaba da taimakawa wajen bunƙasa masana'antu da rage dogaro da waje a fannin man fetur. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.